Lazim haƙƙi ne san shi bayan imani da shi, dole san shi ba cewa ba ne ya kamata ko na ga dama, a haƙƙi gare shi. Kuma duk abin da wani zai yi a so shi, manzana sallallahu alaihi ɗan uwa, mas'alar farko, san annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, idan mun yi maganar soyayya ta annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinmu na musulmi, wanda kalma ta farko wadda zaka zamanto musulmi ita ce kalma ta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. A matsayinmu bayan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine matsayin jagora, ɗan aike jagora daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan manzo shine tsani tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya yi mu dan ibada, kamar da ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci ba aljani da mutum sai dan su kaɗaita ni da ibada. Kuma wannan ibada da Allah ya yi mu dan ita, bai bar mu ba kara zube, sai da ya zaɓa ya tace cikin bayin shi, kamar da yake cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut. Duka al'umma Allah kan zaɓo su daga cikin bayin shi, ya aiko su matsayin ‘yan saƙo, shi ne ake cewa manzo jikada, wanda Allah idan iya son mu yi kaza ko mu bar kaza, ga ta hanyar wanda Allah zai aiko wannan saƙo na shi. Wanda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da manzanni masu yawa 315, shi kuma shi ne na ƙarshe, wanda shi ne Allah ya aiko wannan al'umma a matsayin manzo zuwa gare mu. ‘Yan uwa, idan mun ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazim haƙƙi ne san shi bayan imani da shi, dole san shi ba cewa ba ne ya kamata ko na ga dama, a haƙƙi gare shi. Kuma duk abin da wani zai yi a so shi, manzana sallallahu alaihi wasallam ya gama shi, ya cancanta mu so shi, dan yanda ya zo mana da saƙo, yanda yake son mu, yake tausaya mana, ƙwarai ya cancanta in ba butulci ba,